Taimakonsa, muna neman kariyarsa, muna neman agajinsa subhanahu wa ta'ala. Wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye, Allah ya shirye mu tafarkinsa madaidaici. Wanda Allah ya kaddara bata a gare shi, babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci mara farko da ƙarshe da iyaka ya tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Masu biye da mu a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa, masu biye da mu a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa, in ba a manta ba, a makon da ya gabata mun ɗauko bayani akan abubuwan da suke kawo saɓani da rarrabuwa tsakanin musulmi da kuma hanyoyin da za a bi abubuwan da suke kawo rarrabuwa da saɓani tsakanin musulmi da kuma hanyar da za a bi a rage ko a daƙile wasu daga ciki waɗanda za su taimaka a samu haɗin kai ta wani ɓangare, a rage saɓanin, domin saɓani ba zai kau gaba ɗaya ba, rarrabuwa ba za ta kau gaba ɗaya ba, amma za a iya rage wasu mahimman al'amura, za a iya rage wasu abubuwa da za su taimaka a rage wani cunkoson, a rage wasu rigingimun, a rage wasu faɗace-faɗacen da wata gardamar za a iya ragewa, za a iya kawo ƙarshen wasu abubuwa da dama ko da ba a kawo ƙarshen abin gaba ɗaya ba. A satin da ya gabata mun yi bayani akan bambanci tsakanin al-ikhtilaf wa tafarruq, wato saɓani da kuma rarrabuwa, wanda muka ce dukkan rarrabuwa to akwai saɓani, amma ba dukkan saɓani ne yake kawo rarrabuwa ba, domin akwai ikhtilafu tanawwu, akwai ikhtilafu tadad. Akwai saɓani wanda yake kawo rarrabuwar kai, akwai kuma saɓanin da baya kawo rarrabuwar kai. Sannan muka ce wajen haɗuwa ɗin akwai rabuwa bayan haɗuwa, akwai kuma haɗuwa bayan rabuwa. To an daɗe a ƙasashen musulmi ana ta yin taro a matakin duniya, a matakin yankuna kamar Afirka, a matakin ƙasa kamar Najeriya, a matakin jihohi kamar a ce Kano, ana yin ƙoƙarin rage ko kuma kawo ko yunƙuri da ake samu daga masu ɗaiɗaikun malamai ko wata ƙungiya ko wasu mutane su ga cewa wace hanya za a bi a rage saɓani tsakanin musulmi. To wasu lokutan saɓanin yakan yi ƙarfi, wasu lokutan kuma yakan zama bai kai haka ba. To mun faɗi bambanci tsakanin at-tafarruq wal ikhtilaf, wanda mafi a cikin Alƙur'ani ana haɗa su guri guda, kuma wasu lokutan akan raba su ko kuma a nuna ɗaya shi haifar da ɗaya, kamar yadda muka gani a cikin bayanan da muka yi waɗanda suka gabata. Al-ikhtilaf da dangoginsa a ma'anarsa ta lugha ya zo a cikin Alƙur'ani a gurare 52, ya zo da sigan alfe'ilul madi a gurare 19, ya zo da sigan alfe'ilul mudari a gurare 16, ya zo da sigan masdar a guri 7, ya zo da sigan ismu fa'il a gurare 10. Misali, wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi, a saukar da littafi tare da su da gaskiya, liyahkuma bainan nasu fi makhtalafu fihi, domin yin hukunci tsakanin mutane akan abin da suka sassaɓa. Kaga ikhtalafa nan, liyubayyana lahum allazi yakhtalifuna fi, dan ka bayyana musu abin da suke sassaɓawa. Kaga nan fi'ili mudari. Wala ikhtilafil layli wan nahar, kaga ikhtilafi a ma'anarsa ta lugha ma kishiyan haɗi, kamar yadda kuma a ma'anarsa ta shari'a shine rashin samun haɗin tunani ko haɗin ra'ayi ko haɗin jiki ko haɗin baki ko makamantansu. Kamar yadda muka faɗa, shi ma kansa hawa-hawa ne. To akwai al-ikhtilaf al-mazmum, akwai saɓani wanda yake abin zargi. Akwai al-ikhtilaf al-mahmud, akwai kuma saɓani wanda ba abin zargi ba ne, saboda abin da ya haifar da shi da yadda ake yin sa ɗin shari'a ta amince da shi. Amma abin da ya fi kawo al-ikhtilaf al-mazmum, wato saɓani na rarrabuwa, akwai al-baghyu, akwai zalunci, akwai alhasadu, akwai hasada, akwai alhawa, akwai sarrai. Waɗannan abubuwan guda uku, zalunci, hassada, bin son zuciya, shine za ka iya cewa ginshiƙin saɓani, man babban saɓani da ke kawo rashin haɗin kai tsakanin musulmi. In kowa ya cire zalunci, ya cire hassada, ya cire hawa, kuma dama duk abin da aka gina shi akan al-ilmu wal adalu wat taqwa, to ko an saba za a haɗu. Amma an gina abu akan aljahlu wa zulmu wal hawa, to ba za a taɓa haɗuwa ba har abada. To kuma cire wannan daga rayuwar mutane da cikin tunanin mutane shi yake da wahala. Ka ce kowa ya daina bin son zuciya ya koma kan dalili da hujja. Ka ce kowa ya daina bin son zuciya ya ji tsoron Allah. Ka ce kowa ya daina yin ba daidai ba ya koma kan daidai, zai wahala. To kaga da hassada da bin son zuciya da zalunci da rashin ilimi da rashin adalci su ne ginshiƙai na saɓanin wanda yake kawo rashin haɗuwa. Ko kuma akwai abubuwa da shi saɓani yake haifarwa guda biyar, waɗanda waɗannan abubuwan guda biyar kuma kusan duk muna cikin su ma yanzu saboda saɓanin ya yi yawa. Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Allah ya ce kar ku yi saɓani, kar ku yi jayayya, sai ku watse, sai ƙarfinku ya tafi. Rihu shine ƙarfinku, ƙarfinku zai tafi. Kuma yanzu an ga saboda yawan saɓani da yawan rikici tsakanin musulmi, rikicin nan kuma ba wai na waje ba, cikin kowace ƙungiya akwai rikici, cikin kowace ɗariƙa akwai rikici. Akwai rikicin cikin gida, akwai rikicin cikin cikin gida, akwai rikicin can ƙuryar ɗaki ma. Don haka saɓanin yana da yawa. Wannan ya jawo dole sai an yi taka tsantsan wajen kawo mafita da kuma kawo hanyar da za a rage wannan mummunan saɓani. Da haka na farko shine dama alfashlu wa zahabur rih. Idan saɓani ya saɓani, to yakan tafi da ƙarfi tsakanin musulmi, kuma yakan haifar da wato rashin kuzari da kuma rashin ƙarfi. Na biyu yakan kawo shiƙaƙ. Wa innal ladzina ikhtalafu fil kitabi lafi shiqaqin ba'id. Yakan kawo shiƙaƙ, yawan tsatsagewa da kekkecewa. Inda son zuciya ne dama ya raba ku tun asali, to sai wani son zuciya ya zo ya ƙara raba ku. Haka za a yi ta rarrabuwa, a yi ta rarrabuwa, a yi ta rarrabuwa. Ƙarƙashin ƙungiya ɗaya ka tarar da ra'ayuka da tunani daban-daban. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Sannan akwai kuma ilga'ul haqq. Idan wato saɓani ya saɓani, kowa sai wurgar da gaskiyar da ke tare da shi, ko ƙi karɓar gaskiyar da ke tare da abokin hamayyarsa ko abokin gamayyarsa ko abokin adawarsa ko abokin tattaunawarsa. Wata ran mutum yana ganin gaskiya ta zo ƙarara, amma daga cikin wanda ba ɗan ƙungiyarsa ba ne ko ɗan ɗariƙarsa ba ne, sai ya ƙi karɓa. Ko kuma akwai wata gaskiya tare da shi da ta yi daidai da wata gaskiya da take hannun abokin adawarsa, sai ya ƙi bayyana ta saboda ka a ce ya goyi bayan wancan. Ko kuma akwai wani rashin gaskiya da ke cikin ƙungiyarsa, sai ya ta kare shi. Akwai wata gaskiya kuma da take wajen ƙungiyarsa, sai ya yaƙe ta. Sannan akwai wani gaskiya da in ya faɗa zai taimaka wata ƙungiyar, amma gaskiya ce, sai ya ƙi faɗa. Akwai wata ƙarya da in ya faɗa zai taimaka wa ƙungiyarsa, sai ya faɗa. Wa iza qultum fa'dilu, qultum fa'dilu. In za ku faɗi magana, ku faɗi gaskiya, ku faɗi adalci. Wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum.
Kuma kaga wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Da in saɓani yayi nisa, abin da yake haifarwa kenan shine wurgi da gaskiya da kin karɓarta, saboda bata fito daga ƙungiyarka ko ɗan ƙungiyarka ba, ko da fito daga ɗariƙarka ko ɗan ɗariƙarka ba. Mutum yana ganin gaskiya sai ya ce ai wani ma yana cewa ƙaryar wanda yake tare da ni tafi gaskiya wanda baya tare da ni. Kaga aka kai haka, abu ya ɓaci kenan. Wani wa qalatil yahudu laysat nasara ala shay'in wa qalatil nasara laysat yahudu ala shay'in wa hum yatluna alkitab. Kaga wannan abu ya ɓaci kenan. Kowa yana rushe ɗan uwansa saboda ya ce ba kan daidai, shi ma ya ce ba kan daidai yake ba kenan. Kowa ya ƙi itirafi da gaskiyar da ke tare da ɗan uwansa, ya kuma ƙi ƙaryata ƙaryar da take tare da shi kuma shi. Da haka ƙaryar mabiyinka sai ka ga wata ran tafi maka fiye da gaskiyar wanda baya binka. To wannan shine bala'i. To kuma wannan shi yake ka a tafarruq wa tahazzub, shi zai kawo kuma rabuwa ta sake samuwa, kuma a sake samun ƙungiyoyi su yawa. Wala takunu minal mushrikin minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Kada ku kasance daga cikin mushrikai waɗanda suka rarraba addinin su suka kasance ƙungiyoyi daban-daban. Sannan wanda zai haifar da kuma biyo bayan azaba daga Allah. Wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu ulaika lahum azabun azim. Kada ku kasance kamar waɗanda suka rarrabu suka yi saɓani bayan ku hujjoji bayanu sun zo musu. Waɗannan suna da azaba mai girma. Allah zai musu azaba mai girma. To akwai dalilai da dama da malamai suka ambata waɗanda suke jawo saɓani. Na farko akwai dalili na ƙaddara. Allah ta'ala ya ƙaddara lalle za a rarrabu. Wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk walizalika khalaqahum. Saboda haka akwai saɓanin da kamar na ƙaddara ne, dalili ne kauni, Allah ya ƙaddara cewa ba za a haɗin gaba ɗaya ba. Wannan akwai na ƙaddara. Sannan na biyu akwai na son rai da son zuciya da hassada da jahilci da rashin adalci da bin son zuciya. Waɗannan dalilan guda biyar sukan haifar da saɓani. Ko da mutum ya ga gaskiya sai ya ƙi ɗauka, ko da ya ga daidai sai ya ƙi ɗauka, ko da ya ga hujja bayyananniya ƙarara amma daga bakin wanda ba ɗan ƙungiyarsa ko ɗan ɗariƙarsa ba ne sai ya ƙi ɗauka. Ake cewa khuzul haqqa la yadurruka min ayyi wi'a'in kharaj. Ka karɓi gaskiya daga bakin kowa ta zo, ba za ta cutar da kai ba. Ita gaskiya ko a bakin wa ta fita, to a karɓe ta inda gaskiya ce, kuma ba zai cutar da kai don ka karɓi gaskiya ba, ko da kuwa wanda ya faɗi gaskiyan ba ɗan ƙungiyarka ba ne, ba ɗan ɗariƙarka ba ne, ba ɗan ɓangarenka ba ne, ba ɗan yankinka ba ne, ba ma jinsinka ba ne, ba ma shekarunku ɗaya ba. Wataƙila kai babba ne shi ƙarami, wataƙila mace ce da namiji, wataƙila babba ne da yaro, wataƙila shugaba ne da mabiyi. Gaskiya gaskiya ce. Fanzur ila zatil haqq ila min qa'il wal haqqu maqbul walau min jahil. Ka kalli asalin maganar, in gaskiya ce ka karɓa. Ana karɓar gaskiya koda daga bakin, koda daga ɓangaren, koda daga gurin wanda yake wato ba mai ilimi ba ne. Daga cikin dalilan akwai adamu bulugi dalil wa thubutuhu wa fahamuhu. Wasu dalilai manya da suke kawo saɓani, akwai wani wanda ba na son zuciyan ba, ba kuma na zalunci ba, ba kuma na rashin adalci ba, ba na bin son zuciya ba, ba na hassadawa ba. Yakan iya zama dalili ne na hujja ba ta je wa mutum ba. Babu dalili a hannunsa da ya gamsu zai sa ya yi abin, ko babu dalili a hannunsa da ya gamsu zai sa ya bar abin. To malamai suka ce al-aslu fil ibada at-tawaqquf wal hadar hatta yasbuta ad-dalil, wal aslu fil ada al-ibaha hatta yasbuta ad-dalil ala khilaf zalik. Wato abubuwan da ɗan adam yake aikata a duniya, ko dai ibada Ko ada. Adatu, ibadatu. Ibadatu shine abin da ake bauta Allah da shi, adatu shine abin da ake yi na yau da gobe na harkoki waɗanda suka shafi a rayuwa ta yau da gobe wacce ba ibada ba ce. Hawa mota, hawa babur, amfani da waya, jin rediyo, kallon talabishin da sauransu, duka waɗannan abubuwa sababbi da suka zo waɗanda suke taimakawa mutane wajen sauri ko gaggawa ko sauƙaƙa rayuwa, musulmi na amfani da su, waɗanda ba musulmi na amfani da su, ba sa buƙatar niyya wajen amfani da su, ba sa buƙatar komai face kasancewarsu al'adu ne. In mutum ya yi su da kyakkyawan niyya sai su iya zama a babin lada. To saboda haka wani bai da dalilin yin abu sai ya ƙi, ko dalilin bai kai masa ba, ko kuma dalilin ya je masa amma bai inganta ba ta hanyar da ya zo masa, sai ya ƙi yin aiki da wannan dalilin saboda rashin ingancinsa. Ko kuma wajen fahimtar shi kansa nassin, domin daman ci athubutu wa dilala shi ake buƙata a wajen aiwatar da addini. Na farko dalilin ya tabbata idan misali hadisi ne, ko kuma fahamuhu, fahimtar dalilin, a fahimci dalilin. Shi yasa malamai suka samar da wasu ilimummuka guda shida waɗanda suke ƙwarewa a cikinsu tare da tsoron Allah zai ba mutum dama ya fahimci nassi da kyau. Na farko, usulul fiqh. Wannan ilimi zai baka dama ka yi mu'amala da nassi, ka fahimci nassi, ka kuma gane abin da nassi yake ƙunshe da shi. An kasa wannan ilimin zuwa babi huɗu. Babi na farko shi zai koya maka ka san waye musharri, waye alhakim, wane ne ma mai shari'ar gaba ɗaya, mene source na shari'ar. To ƙarƙashin wannan ne za a gaya maka alhakim wal mahkum alaihi wal mahkum fihi wal mahkum bihi wal ahkam. Wane ne mai shari'a? Wane ne mai shar'anta shari'a? Wane ne mai yin hukunci? Wa ake hukunci a kansa? A cikin me ake hukunci? Da me ake yin hukunci? Kuma menene hukuncin? Bayan ka samu amsa waɗannan tambayoyi guda biyar, sai kuma tsallaka, in ka samu amsa sai kuma al-ahkam ɗin. Su ma al-ahkam ɗin sai a kasa su kashi biyu, akwai al-ahkam at-takalifiyya, akwai al-ahkam al-wada'iyya. Ƙarƙashin al-ahkam at-takalifiyya sai a sa maka cewa akwai alwajib, akwai almustahab, akwai alharam, akwai almakruh, akwai almubah. Cikin al-ahkam alwada'iyya sai a ce maka akwai as-sabab, al'illa, almani, ash-shart, al'azima, ar-rukhsa, as-sahih, al-fasid. Sai a ce maka kuma akwai al'ada wal qada wal i'ada wat ta'jil. Duk waɗannan hukunce-hukunce 13 suna ƙarƙashin al-ahkam al-wada'iyya. Ma wada'ahu sharu min amaratin li subutin aw intifa'i aw ilga. Bayan an gama da wannan, an gaya maka a waɗannan duk za bayanin su dalla dalla, sai kuma a koma ɓangare na biyu, shine wato al'adilla. Tunda an samu shari'a, to me adilla? To an shiga ɓangaren adilla sai ga maka akwai adilla almuttafaqi alaiha ko almuttafaqu alaiha, akwai adilla ghairu muttafaqin alaiha. Akwai dalilan da aka yi ittifaqi a kafa hujja da su, akwai dalilan da aka yi saɓani. Sai a ce maka alqur'anul karim yana ce abin da aka yi ittifaqi a kafa hujja da shi tsakanin malamai. Na biyu, al-ahadisu sahiha annabawiyya. Na uku, al-ijma. Na huɗu, al-qiyasu sahih. Waɗannan su ne adilla guda huɗu da malamai suke ciro hukunci daga cikinsu. Kowanne sai an baka dalilin da ya sa suka zama dalilan. Asalin dalili shine alƙur'ani. Shi kuma alƙur'ani ya ce abu manzan Allah. Alƙur'ani ya ce a sa masu hukunci. Fa ba su hakama min ahliha. Sannan kuma ya koya mana yadda za mu yi ƙiyasi, yadda za mu auna abu da abu. Fa atabiru ya ulil absar. Amfani da kwakwalwarku da tunaninku da hankalinku wajen auna abu Da ya tabbata, masu kama da juna a haɗe su, masu bambanci da juna a raba su. Ba za a haɗa mabambanta ba, za a raba makamanta ba. Shine asalin ƙiyasi. Sannan sai a zo kuma ragowar adilla, ijma'at suna nan da yawa, ijma'in khulafa ar-rashidin, kuma ijma' na al-khulafa al-arba, sai ijma' na shaykhain, sai ijma' na Ahlul Bait itra, sai ijma' na ahlul Madina, ahlul Kufa, ahlul Basra, aljima'u sukuti, aljima'u qawli, aljima'u fi'li. Ai ta bayanin waɗannan ijma'at din su kuma a faɗi wanda aka yi saɓani a cikin wani ijma'i ake karɓa ne ba a karɓa, wanne ne ake da saɓanin karɓa. Na a zo al-masalihul mursala, shar'u man qablina, qaulus sahabi, a gani a faɗi al'urfu wal'ada da sauransu. Tafi waɗannan al-istihsan, al-istishab. Idan aka gama wannan sai kuma a zo kuma alfazun dilala ɗin, kuma sai a zo akan tantance lafizan, kuma sai a zo a ce akwai am, akwai khas, akwai mutlaq, akwai muqayyad, akwai amru, akwai nahayu, akwai mafhum, akwai mantuq, akwai zahir, akwai nas, akwai mu'awwal, akwai mubayyan, akwai mujmal da sauran duk waɗannan hukunce-hukunce. Sai kuma a tafi babin ƙarshe, shine babu ta'arud, at-ta'arud, an-nasakh, at-tarjih, al-jam', at-tawaqquf. Ta shiga waɗannan babuka. Sai a je babin ƙarshe, al-ijtihad, za a samu al-mujtahid, al-mufti, al-mustafti, al-muqallid da sauransu da shuruɗin taqalid. Wannan ilimin gaba ɗaya yana taimakawa ne wajen mu'amala da alfaz na Alƙur'ani da hadisi da fiƙihu don a fitar da hujjoji akan gwadabe na gaskiya babu sarrai. Sannan ilimi na biyu cikin ilimukan guda shida shine ilimin mustalahul hadis. Shi kuma wannan ilimi yana ta'amuli ne da hadisai wajen ingancinsu da kuma rashin ingancinsu da kuma fitar da hukunce-hukunce da su. Shine ya kasu biyu, akwai diraya, akwai riwaya. Ilmul hadisi zu qawani na tuhad yudra biha ahwalu matanin wa sanad fazanikal mawdu'u wal maqsudu an yu'rafa al maqbulu wal mardudu. Haka wannan fanni zai taimaka maka sosai wajen tantance hadisai, ko an tantance din ka san wace hanya aka baka tantance, domin yadda fiqihu yake da mazhabobi, haka nan shi ma hadisi wajen inganta shi yana da mazhabobi. Haka za ka ga wani hadisin an yi ittifaki akan bai inganta ba, wani hadisin za a yi ittifaki akan ya inganta, wani hadisin kuma za a samu saɓani, wani dandazo na malamai su inganta shi, wani dandazo na malamai kuma su raunata shi. Kamar yadda Albani ya kawo wasu malamai ko guda shida ko bakwai ne a muƙaddiman littafinsa wanda ya fara ta haƙiƙin fiqh sunna. Ga a ciki ya faɗi waɗannan malamai waɗanda ake kiransu, akwai mutashaddidun, akwai mutasahilun, akwai mutawassidun, akwai malaman da ake ga suna da tsanani sosai a wannan fannin, akwai waɗanda ake ga suna da sassauci a wannan fannin, akwai waɗanda ke ga matsakaita ne a cikin wannan fannin, akwai waɗanda zaka ga an ce suna da tasahuli, mutasahilun ne. Aka kawo su da yawa, su al-Imam al-Hakim, al-Imam az-Zahabi, al-Imam Ibn Hibbana, Ibn Khuzaima, Tirmizi da sauran waɗannan malamai da zaka ga ko su inganta hadisi sai an ƙara bibiya. Kuma zaka ga akwai waɗanda su kuma matsakaita ne, akwai waɗanda kuma su kuma suna da tsanani sosai. To duk wannan dai yana nuna mana shi ma dai akwai mazahib a ciki, akwai kuma a tsarin ilimin wanda mutum ya je wajen masu shi waɗanda suka ƙware zai koyi wannan fannin, kuma fanni ne mai kyau. Kuma alhamdulillah yanzu bayan malamai da suke koyarwa a zaurukansu da makarantunsu da majalisosinsu, kuma za ka ga akwai wasu manyan malamai da suka bubuɗe YouTube suka sa littattafai na wannan fannin suke koyarwa. Idan mutum yana da kayan aiki zai iya fahimta wa abubuwa da yawa daga gare su, zai ƙaru da yawa yana sauraron waɗanda suka ƙware a wannan fannin, kuma ga su nan barjak a duniya. Sai kuma na uku shine fannin nahwu. An-nahwu zainun lil fata yukrimuhu haythu ata man lam yakun ya'rifu fa haqquhu an yaskuta.
Wannan fanni ne mai mahimmanci da ke taimakawa mutum wajen sarrafa kalmomi, musamman ƙarshen kalmomin da yadda za a yi ta'amuli da su. Fanni na uku shine fannin sarf, tasrif, wanda yake jujjuya kalmomi, ya ba da ma'anar kalma, a gano asalinta, fa'il, maf'ul, masdar, ismul hay'a, ismul zaman, ismul makan, ismul hay'a, ismul marra, ismul kaza. Duk waɗannan ƙarƙashin sarfa ake koyan wannan. Katib, maktub, kattab, kutub, maktub, katib, maktaba, maktab da sauransu. Duk kalma ce guda ɗaya ake ta sarrafa ta ƙarƙashin wannan fanni na sarf. Da haka yana da mahimmanci. Fanni na biyar shine fannin balaga da fannoninta ita kuma guda uku a cikinta, wanda yake sa mutum ya gane jimla, ya gane abubuwa da za su taimaka masa a fannin wato sarrafa magana da gane magana mai fasaha da yin magana mai fasaha da yin jimla mai fasaha da kuma gane yadda Larabawa suke sarrafa kalmomi ta ɓangaren isti'ara da kinaya da tashbihi da sauransu da haƙiƙa da majaz da sauran waɗannan fannoni da su ma suke ƙarƙashin balaga masu mahimmanci. Sai kuma fannin abin da ya shafi ƙira'a da tajawidi, da mutum zai gane Alƙur'ani da shi ma ƙira'o'i da ruwayoyi da ƙira'o'i da ruwayoyi da kuma yadda ake tafi da waɗannan ruwayoyi da ƙira'o'i ɓangaren tafsiri da ɓangaren fitar da hukunce-hukunce da makamantansu. Duk waɗannan sanin waɗannan yana rage saɓanin an samu wanda ya san su yana da tsoron Allah. Wata ran wannan ai zaka ga wanda yake kasan zuciya ma mai ilimi ne. Da haka ilimi idan ba aiki mutum yake da shi yana jin tsoron Allah ba, ba shi da wani amfani da zai masa a duniya ko ya masa amfani a lahira. Saboda haka wajen tabbatar da dalili da fahimtar dalili da kuma isowar dalili, to sukan kawo irin waɗannan abubuwan. Sannan wataran kuma ta'arudul adilla, dalilan ne za su zo guda biyu, sai a zahiri dalili baya cin karo da dalili, to amma gwargwadon kai yadda ka fahimta haka za ka yi aiki da shi. Dalilai sun zo guda biyu a zahiri, kai a ganinka, a iliminka, a iya kwakwalwar da Allah ya baka da iya fahimta da ya baka, za ga kamar akwai karo. To za ka wajen fitar da hukunce-hukunce daga waɗannan dalilai da a zahirinsu ake kama akwai karo, to su kuma sai kaga an samu mazhabobi wajen wannan. Misali kamar karɓan kuɗi wajen koyar da karatun addini. Akwai malaman da suke ga in dai zaka koyar da Alƙur'ani ko hadisi ko fiqihu, in dai abin wannan ne wanda aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi zaka koyar, ko a jami'a ne ko a sakandare ko a zaure ko a islamiyya, to ba za a biya ka ba, sai dai ka yi kyauta. Duk mai karantar da addinin musulunci a wajen waɗannan malamai sai dai da kun ma as'alukum alaihi min ajr. Sun ce duk annaba za ga suna cewa mu fa ba mu ce ku ba mu ko kwabo ba. To da haka tunda kai magajin su ne, kai man ka tashi koyawa ko a jami'a ka albashi sai ka ce ba za ka karɓa ba, saboda kai ka zo ne ka koyar da addini. To akwai malaman da suke ganin haka, kuma suna da dalilan su da yawa da suka kafa hujja da shi akan cewa duk mai koyar da addini sai je kama wata sana'a yana yi a gefe. Nawa aka ba Bukhari ya koyar da mutane Bukhari? Muslim nawa ya sa mutane ya karɓa? Imamu Ahmad da ya Musnad nawa aka bashi? Nawa ya karɓa da zai koya mutane waɗannan? Masu kira'o'in nan duka da suka kafa makarantu, nawa ake biyan su a koya? To saboda haka suka ce haka ilimi ya taho, da haka aka sa kuɗi wani ba zai iya biya ba. Da haka kowa ya zo ya karatu kyauta. Ya sa lokacin da kowa zai iya zuwa, su ma malaman a ba su hutu su je su noma ko su kiwo ko su kasuwanci, in sun samu kuɗi su da su ci gaba. In sun gaji a rufe makarantar, kowa ya je ya sake samo kuɗi a zo a ci gaba. Da za ka ga wannan kuma ai zai karya nizami. Shi nizami da ake so a yi shi a tsara. Da haka suka ɗauko fatoyin malaman da suke ga a'a, in fa mutum ba shi da wata sana'a ko kuma an ɗauke masa lokaci, lokacinsa an cinye masa lokacinsa gaba ɗaya, ba shi da wani guri da zai je wata sana'a, to fa wajibi a ba shi kuɗi ya dinga wato riƙe kansa ko ya riƙe iyalansa ko kuma ya riƙe makarantar. Amma idan wani bai masa waƙafi ya ba shi kuɗi da dinga ci ba, yana sha daga ciki, kuma bai samu wani da zai dinga juya masa kasuwancin ba, to fa karatun ba zai ƙwari ba, musamman a wannan zamanin. Da haka suka ɗauki fatawar malaman da suke ganin za ka iya karɓar kuɗi kana koyarwa ana baka albashi, ko da kuwa me kake koya, ko Ƙur'ani ko hadisi ko fiƙihu ko sauran fannoni na addini. To kaga wannan saɓanin fahimta ne tsakanin malaman da suke ganin lalle mai karantar da addini ba zai karɓi ko kwabo ba, da masu ganin a za a iya bashi Za a iya bashi kuɗin koyarwar. Haka kiran sallah, ko wanda hadisi da ya zo cewa kada a riƙi mai kiran sallan da ake biyan sa albashi. Ma'ana za ka kiran sallah dai kai fi sabilillahi. Da haka ladanai duk albashin da aka samu su suna ga a cire, kawai ba za ka iya ba ka tafi. To wasu kuma suke ga a'a, to ladani da aka zaunar da shi ya dinga kiran sallah, idan aka ce ba za a bashi komai ba, to yaya zai gudanar da tasa rayuwar da ta iyalinsa? Don haka aka samu ra'ayi biyu akan masu ganin wannan. Hakanan wato mas'alar da ta shafi wato yin waƙa a cikin masallaci ta addini. Akwai malaman da suke ganin ba za a shiga masallaci a rera waƙa ba, ko da ko waƙan nan ta wane littafi ce, kowane littafi in dai a waƙe aka yi shi ba a shiga masallaci a yi ba. Haka an bi ra'ayin waɗannan malamai masu koyar da shaɗibiya a cikin masallaci da masu koyar da nahawu Alfiyatu bin Malik da sauran littafai da akwai waƙe a cikinsu, to suna ga ba za a rera waɗannan waƙen a cikin masallaci ba. Irin su shu'ara'ul jahiliya ba za a shiga a koyar da su a masallaci ba, suna ga ai duk waƙe ne kuma wasu ma har da batsa a ciki. To suna ga waɗannan duk ba za a yi ba. To amma akwai malamai da suke ganin a'a, ai su Hassan bin Sabit sun yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin masallaci, kuma an ba su dama su rera waƙar su, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji, kuma gashi nan an gamsu da wannan. Da sauran irin waɗannan mas'aloli da an ka ɗauke su, akwai littafi da aka wallafa yana nan mujalladi 2, wanda insha Allah a shirinmu na gaba za mu iya zuwa da shi, wanda zai nuna mana wasu manya-manyan saɓani guda 100 da aka samu a malaman wannan zamanin, wanda wani babban malami a ƙasar Saudiya ya tattara tsakanin Sheikh Uthaymin da Sheikh Ibn Baz da Sheikh Albani, waɗanda malamai ne suka taso a lokaci guda, kusan zamani guda, amma wannan ya fi ƙwarewa a hadisi, wannan ya fi ƙwarewa a usulul fiqh da fiqh, wannan ya fi ba da ƙarfi akan littafan aƙida da na hadisi. To sai ya zama fatoyinsu da aka tattara, tambayoyin da aka yi wa Sheikh Usaimin akan wasu mas'aloli ya ba da fatawarsa, aka wa Sheikh Ibn Baz irin wannan ya ba da tasa fatawar, aka wa Albani irin wannan ya ba da tasa fatawar, sai aka zo aka tara sun ci karo, su ukun kowa ya faɗi ra'ayinsa da ɗayan bai yi daidai da ɗayan ba. Wata mas'ala kuma sai a tara su ukun gaba ɗaya, duk da wannan bai san wancan ya fata, wannan bai san, amma an zo an haɗa sai a ga fatawar tasu ta kusan yin kamanceceniya, ko duk su halatta, ko da dalilan da kowa bayan na halaccin akwai saɓani akan dalilan, amma dai ƙarshe natijar shine abin sun halatta, ko kuma a wasu su ce ko su ce duk haramun ne, ko kuma wasu daga ciki su halatta abin, wasu daga ciki su haramta abin, kowa kuma in ka duba ba dalilin da wancan ya kawo irinsa wannan ya kawo ba. Saboda haka sai aka gane cewa ashe dai wannan saɓani da ake cewa za a kawar da shi ba zai kawo ba, wanda dai Malikiya da Shafi'iya da Hambaliya da Hanafiyan nan suka yi, wasu ke gani ya kamata a watsar da su saboda akwai saɓani. To ko a wannan zamanin yanzu saɓanin ma ya wuce huɗu, ya zama wajen miliyoyi ne ma yanzu. Don kowane malami ka koma gefe da shi kai ma fatawa, zai gaya maka fatawa, wata ya gaya maka ra'ayinsa, wani ya gaya maka ra'ayin wani. In ka koma da zaka tarar dai mazahib din dai za a sake koma. Haka masu cewa watsar da mazhaba, to su suna in an watsar da mazhaba huɗu to za a haifar da miliyan 4. Saboda a ra'ayi ba karewa yake ba, fahimta ba karewa take ba. Ba yadda za wani ya shiga ɗaki kai mata tambaya, zai duba iya abin da yake da shi na basira da ilimi da fahimta da abubuwan da ya sani na yin Alkur'ani da yadda zai maka istinbadi. In ka kai wani fatawa, wannan nafsin fatawar ka je kuma kai wa wani, shi ma zaka ga kuma shi ma tasa fahimta. Shi yasa wanda yake cewa wai malamai sun samu saɓani. Akwai matsalar da ita asali dama saɓani ce, akwai matsalar da muttafaqun alaihi ce, akwai matsalar da duk inda ka zagaya duk duniya zaka samu ra'ayi ɗaya ne ba saɓani, saboda nassin ta ƙarara ne. Amma akwai matsalar da ba za ka taɓa samun ittifaƙi a kanta ba saboda dalilanta ba bayyananu ne ƙarara ba, don haka kowa zai ijtihadi ne wajen nemo dalili. Wasu lokacin kuma wato saɓani yakan zo ne akan ƙawa'id ɗin da aka gina mas'alolin a kai. Kamar misali wani zai istinbaɗi daga urfu da ada, a wajen wani kuma ba za a kafa hujja da urfu da ada ba. Saboda haka sai kaga an samu saɓani, wannan ya ce in aka duba urfin mutane aka duba adarsu, ko kuma za a iya amfani da misalin mursala, wani ya duba kuma wato maƙasidin shari'a daga nan zai fitar, wani kuma ya duba ɗaiɗaikun mas'aloli. Duk waɗannan suna cikin dalilan da za su iya kawo a samu saɓani wato wajen aiwatar da mas'ala. So abin da muke so mu ce a wannan shiri namu shine wato Allah ta'ala cikin rahamarsa ya aiko mana manzo ne da littafi guda ɗaya, manzo ɗaya, littafi ɗaya.
Sannan kuma shari'a ɗaya, sallah ɗaya, azumi ɗaya, hajji ɗaya, alƙibla ɗaya, ƙur'ani ɗaya. To kenan akwai abin da baya karɓar saɓani. Ba za ka zo ka ce kai musulmi ba kai imani da annabi ba, ko kai musulmi ba kai imani da sallah ba, ko kai musulmi ba kai imani ai azumi ba, ko kai musulmi ba kai imani ai hajji ba, ko kai musulmi ba kai imani annabi shine ƙarshen annabawa ba, shine ƙarshen manzanni ba, ko kai musulmi ba kai da abota Allah shi kaɗai ba. Akwai abin da ba wanda zai faɗe shi a yarda, ko a karɓa ko a yarda da musuluncinsa. Akwai kuma abin da duk saɓani da musulmi suke yi ba sa yin saɓani akan wannan. Duk ƙungiyoyin nan suna da masallatai. Duk ƙungiyoyin nan da ɗariƙun nan suna da masallatai, da na juma'a da na khamsu salawati. Ba wani masallaci ka je ka tara ana yin sallah raka'a 5 a zahar ko ana yin 3 la'asar. Ko masallacin da kake sallah ne ko baka sallah, ka je ka tarar adadin raka'o'in da ake yi ɗaya ake yi. Sannan inda ake karatu a bayyane ka je duk masallatan a bayyane ake. Inda ake karatu a ɓoye duk in ka je masallatan a ɓoye ake. Sannan kowa zai kiran sallah. Cewa yake ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Babu wanda ya canza abin bauta ba Allah, ba wanda ya canza abin biyayya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ba wanda Ramadan zai zo ya ce shi bai yarda da wannan Ramadan din ba, nasa Ramadan din ya wuce ko kuma yana gaba. Sai dai ai saɓani wajen ganin wata, amma ba saɓani akan wannan watan da muke azumin shine Ramadan ba. Sannan ba wanda ya ce a je garin su ai haji, duk haji an yadda ba za a yi ta ba sai a Makka. Ziyara a Madina, haji a Makka. Kowa ya san da wannan. Ba wani wanda ya ce wannan Ka'abar shi yana da tasa daban, ko kuma wannan Safa da Marwa shi a gurinsa ba su ba ne, wasu ne daban, ko kuma Mina ba ita ce Mina a gurinsa ba, ko Arfa ba ita ce Arfa ba, ko Muzdalifa ba ita ce Muzdalifa ba, ko kuma Jamra ba ita ce Jamra ba. Duka waɗannan abubuwan kusan duk da saɓanin da musulmi suke da shi sun yi ittifaƙi akan waɗannan. To saboda haka kaga ashe kenan ba kuma wanda zai ce shi alƙiblarsa ko ka je ka tara masallacinsa yana kallon kudu, ce ku naku ina yake kallo, to mu namu mu a kudu muke sallah. Duk zaka ga cewa masallatan dukansu sun kalli gabas, kuma kowanne ya yarda cewa liman ne a gaba, mamuna baya. Yadda ake sallama, yadda ake ruku'u, yadda ake sujjada, duk ƙwaya ɗaya ne. Ko da za a samu fahimta akan wasu mas'aloli sai dai a cikin ibadar, amma ba akan yin ibada ko rashin yin ta ba. To kaga wannan yana ƙara nuna mana cewa ashe asalin addinin da Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi da shi yana nan daram, yana nan garam, yana nan ba a ƙara komai akan sa an rage ba. Face kawai son zuciyarmu da kuma saɓaninmu na san rai ko na dalili shine an yake faruwa. Akwai saɓanin da ake karɓa, akwai wanda ba a karɓa kamar yadda muka yi bayani. Haka duk malamai sun zama waɗannan ilimi ne sun sauƙaƙa wa mutane wajen fahimtar Alƙur'ani. Saboda shi an saukar da shi ne bilisanin arabiyyin mubin. Annabin da aka aiko mana da larabci, duka saƙon da ya isar dukansa gaba ɗaya da larabci ya isar da shi. So da aka kaga dole ne ba zai taɓa yiwuwa ba kana da wani yaren ka daban, kana da wata al'adar ka daban, kana da wani yankin ka daban, kuma za ka yi addinin da asalinsa ga yankin da ya fito, ga yaren da aka saukar da shi a ciki. Dole sai ka yi ƙoƙari ka koyi ƙwarewa a cikin wannan yaren da al'adar garin da kuma ɗabi'ar yanayin mutanen da yadda suke sarrafa harshensu, sannan za ka iya fahimta addinin. In ka ce za ka dinga kwatantawa da al'adarku ko da yarenku ko da garinku, to lallai za a samu ɓarna mai yawa. Wanda daga cikin kuma dalilan da suka haifar da ɓarna ma akwai tarjama, abin da ake kira tarjama, fassara. Domin fassara ta yare zuwa yare, idan ba ƙwarewa kai a yaren guda biyu ba, to dole za ka dinga bawa wato kalmomi fassarar da ba ita ce ainihin haƙiƙanin fassararsu ba. Sannan idan baka gane al'ada ta masu yaren ba, to nan ma za ka iya cin karo a cikin abubuwa da dama ka fassara su ba yadda asalin yaren yake ba. Domin yare yakan ɗauki istilahin kalma wanda a zahirinta in ka bi ɗaiɗaikunta za ga kalma ce wataƙila ma tana da muni, amma a wajen masu yaren sun riga sun Musuluntar da ita, ta kuma zama kalma ce mai kyau. Wata kuma kalma kana ganin ta mai kyau, sai a je a ba ta ma'ana mara kyau, kuma ta ɗauki ma'ana ta tafi a haka. Yanzu misali, kana tsakar tafiya a cikin yarenka, za ka tsinci wasu sababbin kalmomi da istilahi da yake zuwa, kuma sai kaga ana tafiya yaren yana karɓa. Kai wani fa ya faɗa kwata. Ba kwata ba faɗawa ya kuma ba kwata ba ce, wani istilahi ne. In an ce ya faɗa kwata, ana nufin kasuwanci baya tafiya daidai ko tattalin arziki ya kare. Ko a ce yan kwalta misali, kwanan nan ana istilahin yan kwalta. To kaga an ce yan kwalta, kaka kalli kwaltar, kaka kalli yan ma'anar, zaka kalla cewa waɗanda suke yawo suke gararan ba su da makoma, su aka ba wannan istilahin na yan kwalta. Amma in ka ce zaka fassara kalmar kwalta, to zaka ga ɗan kwalta shine wanda ya je kwanta akan kwalta, ko wanda yake sai da kwalta, ko ya mallaki kwalta, amma ba haka ake nufi ba. Kaga to wannan istilahi ne, kullum zaka yi ta jin sababbi suna ta tasowa ana amfani da su, kuma sai kaga kawai ya shiga cikin yare ya zauna daram. To wannan shine taɗawurin da yare yake samu, wanda in ka tashi amfani da wannan, in baka duba ba, to sai kaga cewa ma'anar da ka bashi kai a fassarar ka, ko ma'anar da ka bashi ka tsuke ma'anar. Wata ran ma kalmar da ka ɗauko ta yaren naka ka ba wannan ma'anar suna da bambanci. Saboda haka kalmar ka ba shi yasa malamai suka yi ittifaki cewa tarjama Qur'ani ba shine Qur'anin ba. Komai iya tarjama ka zuwa wani yare, idan ka yi tarjama Alƙur'ani zuwa Turanci ko zuwa Hausa ko zuwa wani yare daban, to wannan tarjama ba za a kira ta Alƙur'ani ba. Komai iya tarjama ka, ba za a kira tarjama ka Qur'ani ba. Saboda haka duk tafsirin da malamai suke mana kaf, duk tafsirin da malamai suke mana kaf gabaki ɗayansa, wannan fassarar da suke ba shine ainihin abin da Allah ta'ala ya sauka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Fahimtar su ne daga abin da Allah ya sauka wa manzo Allah din. To da haka za a iya samun kuskure, za a iya samun ganganci, za a iya samun son zuciya, za a iya samun rashin fahimta, za a iya samun rashin ƙwarewa, za a iya samun rashin ganewa a fassara. So da haka idan Alaramma ya karanta Alƙur'ani, to ya karanta wanda Allah ya saukar. Bayanin da mai fassara yake yi, wannan kuma fahimtarsa ce. Ta yiwa wannan fassarar idan ya yi amfani da naƙalu, akwai fassara da ake kiranta aƙaliya, akwai naƙaliya. Idan shi ya ce ni fahimta ta kaza, to wannan ra'ayinsa ne. In kuma ya ce wani ne ya faɗa, to ya zama ra'ayin wancan ya hakaito. In dai ba ca ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ne ya fassara wannan ayar kaza ba, duk wani malamin tafsiri zaka ce ya fassara wannan ayar, in dai ba ittifaki suka yi ba, to ka faɗa abin da wani ya fahimta ne game da wannan ayar. Wannan yana da muhimmanci fahimci wannan. Da haka wani sai ya ce ai Alƙur'ani ma ya fassara. To duk fassarar Ƙur'ani ce ake karɓa? Duk wanda ya iya, duk mai fassarar Ƙur'ani ya iya ne? Ka ce duk wanda yake fassarar Ƙur'ani ya iya? Sannan kuma duk fassara za a karɓa, kuma duk fassara ce daidai, kuma duk fassara ce ta dace. To a ina ake saka son zuciya in ba a fassara ba? Ina ake saka sarran in ba a fassara ba? Ina jahilci mutum yake bayyana in ba a fassara ba? A ina san rai yake bayyana? A ina son zuciya yake bayyana? Ina abin da yake bayyana in ba a fassara ba? Yasa ka ga Mu'tazila suna da fassara ta Alƙur'ani, tafsirin Mu'tazilawa. Akwai tafsirin Shi'a, akwai tafsirin Murji'a, akwai tafsirin Khawarij, akwai tafsirin Asha'ira, akwai tafsirin Maturidiya. Tafsiri za ka gan ka duba cikin at-tafsir wa mufassirun, tafsiri da masu tafsiri, za ka ga kowane tafsiri yakan bi sahun mai shi ne. Idan aƙidarka mai kyau ce, to tafsirinka ana sa ran yayi kyau. Idan aƙidarka mummuna ce, ana sa ran tafsirinka ya zama ya karkata zuwa ga aƙidarka. Wani zai ɗauko wata aƙida daga wajen Alƙur'ani, can ba Ƙur'ani ne ce a yi ta ba, sai ɗauko ta kuma ya zo ya fassara Ƙur'ani da ita. Sai kaga yana karkata ayoyin Allah suna goya ma wannan wato ra'ayi nasa da wannan fahimta tasa baya, wanda kuma in ka bi asali za ka ga cewa ba haka Allah yake nufi ko ba haka aka saukar da wannan ba. Shi sa malamai suka faɗi cewa akwai tafsirin Qur'ani bil Qur'an. To an yi tafsirin Qur'ani bil Qur'an, ai ba yana nufin shi kansa ai ra'ayinka ka faɗa cewa wannan ayar ta fassara wannan ayar. In ba kawowa kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya fassara ba, to kai fahimtar ka ce cewa wannan aya za ta iya taimakawa wajen fassara wannan aya. Shi ma kansa ra'ayi ya shiga ciki. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka tambaye shi waye bai zalunci kansa ba, Da suka ji an ce allazina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Suka ce waye bai zalunci kansa ba? Yace ai abin da ake nufi zalunci a nan ana nufin shirka. Ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. To wannan shi ake kira at-tafsirin nabawi, tafsirin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya aya da aya. Amma in kai ko ni kace wannan aya ta cikin sura kaza ai tana fassara aya ta surata kaza, to wannan kai ne ka faɗi wannan, kai wannan kwatancen ijtihadin ka ne. Ta yiwa ya zama daidai ne, ta yiwa zama kuma yadda ka fassara din wannan ayar kowace daban-daban take, ba su da alaƙa ma, kai ka haɗa alaƙar su. Wajen haɗa alaƙar tasu za a iya samun son zuciya da son rai. Da kun ga ashe kenan abubuwa suna buƙatan a yi shimfiɗa dangane ga abin da ke kawo saɓani da kuma yadda za a rage shi. Kamar yadda na faɗa, ba za a iya kau da saɓani ba, amma za a iya ɗaukan matakai guda biyar waɗanda za su sa saɓani ya ragu. Mataki na farko shine kowace ƙungiya, kowace ɗariƙa ta je ta riƙe wawayenta ta hana su magana. In dai za a iya, kowace ƙungiya ta duba waye sakarai wanda ya riƙe makirfon yake taɓargaza, bai da ilimi, bai da basira, bai da hikima, bai da azanci, yake yin son zuciya, ta hana shi wa'azi, ta hana shi riƙe makirfon, ta riƙe shi, ta hana shi magana. To kaga in kowace ɗariƙa da kowace ƙungiya ta yi haka, to an ɗauki matakin farko, dan wawayen su suke haɗa rigimar. Sannan na biyu, kowace ƙungiya ta sanya ƙa'idodin da kafin mutum ya yi magana da sunanta sai ya cika su, sai ya zama mai hankali, ya zama mai ilimi, ya zama mai hikima, ya zama basira, ya zama mai tsoron Allah, ya zama mai adalci, sai ya iya mu'amala da nassosi kafin ƙungiyar ta bashi lasin ya yi wa'azi. Kuma duk ƙungiyar da kake jingina kanka gare ta, a ce sai ta yi wannan abin sannan ne za a baka dama kai wa'azi. To kaga za ka ga cewa masu hikima, masu basira ne kaɗai za su dinga magana, masu ilimi akan addini, ba kowa ne zai dinga tsoma baki a ciki ba. Amma yanzu kowa ya sai gigarsa guda ɗaya, sai kawai je sa abin da ya kama wa'azi, ya kama karantarwa, ya kama rikici da mutane. To shi yasa ka ga abubuwa yanzu sun zama neman followers kawai, kowa sai ya faɗi abin da ya ga dama. Sannan abu na uku, a kawo a asbab ko kuma adabul hiwar. Idan za a tattauna tsakanin wani da wani akan wata mas'ala da ake da saɓani, ake son gaskiya ta bayyana, to a karantar da mu adabul hiwar. Ya adabul mujadala wal hiwar take, ya ake tattaunawa cikin mutunci da girmamawa da kuma neman gaskiya. Adabul hiwar, ladabin tattaunawa, ba zagi, ba cin mutunci, ba ƙage, ba ƙarya, ba hassada, babu ƙirƙirar maganar da ba a yi ba a jingina wani, babu yanyanke magana wani a jingina, a samu wani adabul hiwar. Sannan na uku, a samar da doka ta wa'azi. Kuma doka ta wa'azin nan ba gwamnati ce za ta yi dokar ba, su malaman ne za su zauna tsakaninsu su yi dokokin su miƙa wa gwamnati. Cewa da ɗariƙu da ƙungiyoyi sun haɗu a kan cewa ana yin abu ba daidai ba da sunan addini. Don haka sun zauna a tsakaninsu sun fitar da wasu ƙa'idodi da wasu sharuɗa na mutanen da ya kamata su zama su ne suke wa'azi, kuma su ne ya kamata su yi wa'azi, kuma sun cancanci su yi wa'azi. Saboda an duba an ga yadda suke wa'azi yana taimakawa wajen samun fahimtar juna da zaman lafiya da ci gaba, kuma suna yin abu da ilimi, suna yi da basira, kuma ba sa cin mutunci ko ƙage ko sharri ga mutane, ba kuma sa yin abin da zai kawo tashin hankali ko rigima. So da haka waɗannan gwamnati mai da su dokoki, ko ita gwamnatin ta tsara ta kira malaman su zo su tattauna, su ba ta shawara akan ya za a yi a toshe kafar amfani da sunan addini ana yin abubuwan da ba su dace ba, da kuma fakewa da sunan addini ana cin mutuncin wasu, ana ɓata sunan wasu, ana wasu sharri. In an magana ce kuma addini ake karewa ko addini ake yi. Ya za a kawo ƙarshen wannan? Sannan abu na huɗu, a samar da lokaci da za a dinga yin abu ɗaya daga cikin ƙungiyoyin. Misali, a ce a shirya wa'azin ƙasa tsakanin Izala da Izala, Izala ta Kano, Izala ta Jos, shirya wa'azin ƙasa, kowa ya ji, a hau bari tare a yi wa'azi.
Haka da ɗari da Tijjaniya da Tijjaniya su ma su haɗu su maulidi ɗaya, su ma su haɗu. Da Ƙadiriya da Ƙadiriya su ma su haɗu. To kaga an fara kawo ƙarshen rigima cikin gida. To in za a iya yin wannan, to an ɗau mataki. So sannan mataki na biyar shine a duba saɓanin da za a iya warwarewa da wanda ba za a iya warwarewa ba. Da saɓanin da za a iya kau da kai da wanda ba za a iya kau da kai ba, dole a ci gaba da tattaunawa. To irin wanda aka yarda za a ci gaba da tattaunawan, ba wai shiru za a ce ai mun yi saɓani ko a shiru ba, a'a. Sai a ce a shirya muƙabala ko mujadala, amma irin ta shari'a. A gayyaci wani da almajiransa, a gayyaci wani da almajiransa, su zo su tattauna domin a gane gaskiya. Don wannan ba za a daina shi a addini ba, malamai da yawa sun yi, kuma a yi shi cikin ladabi da mutuntawa, ana yi a gama a tafa, a rungumi juna, kowa ya kwashe tafansa ya koma gida sai kuma gaba. Ba tare da wani ya kai wani naushi ko ya kai wani duka ko ya ɗabi almajiransa, wani ya ga an kada shi sai ya kai naushi, ko ya ce an zagi wani, an zagi malaminsa, ko wani ma ya ga an kada shi sai ya ce an zagi annabi, don a ci gaba da rigima. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kamata mutane su mai da al'amarin da ya shafi addini da Allah da manzansa da Qur'ani da hadisi da fiqh da sahabbai su zama abin wasa ba. Ko kuma waɗanda su saɓanin shine abincinsu, in aka haɗa kai sun rasa abincinsu, da haka kullum su suke ƙara zuzzuta wutar saɓani domin a ci gaba da yin saɓanin, su ci gaba da riƙe kujerunsu, saboda saɓanin ne kai su inda suke, in an haɗu su ba su da suna. Allah ya sauke. Alo? Alo? Wannan ya kira kuma mu ji muryarsa ta fito ba. Alo?
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Shu'aibu Jafar mai manja Kumriya.
A'a, Shu'aibu Ja'far mai manja. Ashe kana kusa.
Ina kusa, malam, ina kusa.
To ka san me muke tattauna?
Malam, na ji me ake tattauna malam a game da harkokin addini malam.
Eh, da haɗin kai tsakanin al'umma.
Yau da haɗin kai tsakanin al'umma. Malam, wannan laifin ku ne yan uwan ku malamai. Laifin yan uwan ku malamai ne malam.
Eh, wato malamai su za su kawo haɗin kai, ko kuma almajirai ko kuke zuzuta. Almajirai suke zuzuta wutar ai. Almajirai suke zuzuta wutar.
Eh, haka ne malam.
Wani sai ya ɗauki fatawa ya je wancan malamin, sai ya je wa wancan. Sai kuma ya posting ya haɗa su guda biyun, sai ya ce da malama malama da malama da ana dambe, sai ya wa ɗaya tick na XX, ya wa ɗaya tick na abin nan, sai ya ce wannan ma.
Wallahi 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 haka ne malam.
Eh, to shi yasa wannan yake buƙatar shi ma sai an nutsar da ɗaliban. Wani ɗalibin kawai sai ya ɗauko magana wani. Alo, salamu alaikum. A ce ce. To Maryam, kina lafiya?
To da dai dama malam.
To Allah ya ƙara lafiya da zaman lafiya.
Amin, amin, amin.
To kina ji ana magana akan haɗin kai ko?
Gaskiya ne malam.
Ku yankin ku akwai haɗin kai a yankin ku?
Abu ne mai kyau. To malam, da dai dama da abubuwa yanzu ai.
Sai a hankali ko? To Allah ya haɗa mana kai musulmi baki ɗaya kan tafarkin gaskiya. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, na'am.
Ala, yana da tambaya.
To Allah ya sa mun sani.
Ana mutum yana aiki a karkashi na, zan iya fita da zakka in bashi?
Eh to ya waye shi? Sai ka faɗa ai daga ina ya fito, wanka ne ko ƙaninka ne ko ɗanka ne ko?
Haka gidana ne.
A to ai in dai yana cikin fuqara'u da masakina zaka iya bashi mana, tunda ka bashi aiki ma, balle kuma zakka. Kai ɗin daga ina kake?
Daga Abuja ne kake malam.
A Abuja, ya sunanka?
Abdulmutallib.
Abdul Muttalib.
Ah malam.
Ai zaka iya bashi inda yana cin waɗanda aka ce a ba zakka.
Na'am malam.
Eh, insha Allah.
Allah ya alheri.
To amin amin. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alo. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke tare?
Kana tare malam Fatiha.
Dawa?
Daga nan ƙasar. Fatima Ali Abdallah daga nan ƙasar Ghana.
Daga Ghana.
Na'am, daga Ghana.
Kace ya sunanka?
Fatima Ali Abdallah.
Fatihu.
Aliyu Abdallah.
Ok, Aliyu Abdallah. Eh, to kana jin mu, muna magana akan saɓani.
Eh, wallahi ba.
To ya ku Ghana kuna da saɓani?
A sai dai 'yan Najeriya ne da suke tsallakowa. Ka kwana kaga.
Su ma 'yan Ghana suna tsallakowa nan, baka ga nan ma 'yan Ghana sun tsallako, suna tsallakowa nan, su ma can suna tsallaka ba su suke gayyata su ai aje a kai saɓanin. In ba sa sha'awa sa dinga cewa. Sai su gayyaci su suke haɗa mana ma wannan, ku kai ko kai ne ma ka gayyace su ne. Sai ku gayyato 'yan Tijjaniya su zo su buɗe wuta, da sun fita ku gayyato 'yan ahli suna zo su buɗe wuta, su ma suna fita gobe sai ku sake gayyata 'yan ɗariƙa su zo. Haka ake ta yi a Ghana.
Amma ka je ɗan Najeriya ne zuwa ne ka.
A to da ka je ba ka shiga cikin ɓangaren ba.
Malam, kaga maluma suna tsallakowa na ana yin.
Ana tsallakowa, ai kaga kowa yana tsallakowa.
Gaskiya ne.
Wani in ya zo kaga yakan zo ya karantar, ya ja hankali, ya wa'azi, ya faɗa, kuma duk muna tsallakowa. Wani kuma dama, wani dama sai an yi raddi sai a ce a kawo shi zo ya wani raddi. Shi ma sai an yi raddi sai a ce a kawo shi zo ya raddi. Idan aka gayyato ɗan izala ya zo ya bayani, to sai yan ɗariƙa su ce a gayyato kuma ɗan ɗariƙa shi ma ya zo ya bayani. Shi ma yana tafiya sai a ce a'a, sake gayyato wani ya bayani. Shi yasa kullum zaka ga malaman ɗariƙa da malaman izala da malaman salafiya kullum suna kan hanyar Ghana. Ya zama nan ne wajen baje kolin saɓani.
Sai ma muna tare da Sheikh Jami, ɗalibin Dr. Idris Marigayi.
Eh, kun je kuna tare da shi, kun je wa'azi?
Ta makarantar mu ya gana.
Ok, kun yi makaranta ɗaya?
A'a, ya zo.
Ok, ya muku wa'azi? Halo? Halo? Alaikum salam, da wa muke? Malam wa? Ba ma jinka sosai, tana yankewa.
Abdulwahab, Abdulwahab.
Abdul Wahab daga ina? Daga ina kake, Abdul Wahab?
Kano.
To Kano, to Malam Abdul Wahab, me zaka ce game da abin da ake magana na saɓani da haɗin kai?
Hello?
Kana ji? Halo?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Hello. Assalamu alaikum.
Da wa muke tare?
Malam, barka da warhaka.
Kana lafiya, wane ne?
Lafiya, ka kana magana da Hassan daga Taraba, Jalingo.
Hassan daga Taraba.
Eh, Jalingo ba.
Eh, ana magana akan haɗin kan musulmi da rarrabuwarsu, me zaka ce?
Ba malam.
Haɗin kai tsakanin musulmi da kuma me ya kawo rarrabuwa?
Eh, to a nawa fahimtar ne abin da ya kawo rarrabuwa fahimta ne da shi tsakanin musulmai da kuma irin wasu malamai.
To ya za a samu rushe ɗariƙu ba, a samu wata gaba da za a dinga yin wani abu tare?
Abin da zai sa haɗa kai?
Eh.
Abin da zai sa haɗa kai shine abi tafarkin Alkur'ani da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi shine kuwa kawai shikenan ma magana ta ƙare. Tunda an koma nan za a samu sauƙi.
Ina maka fatan alkhairi.
An samu sauƙi tunda kuma sai saɓani ya koma na fahimtar Ƙur'ani da hadisin ne, wanda shi ko ba ƙarewa zai ba. Alo? Alo?
Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke tare?
Ya gajiya?
Lafiya lau.
Ya ayyuka?
Muna tare da wa?
Ya tayar da Aminu daga Baruwa, Taraba Sarki da ta kenan.
Aminu Taraba, wane gari kace a Taraban?
Eh, Taraba, Baruwa kenan.
Baruwa sunan garinku?
Eh, Gashaka.
Gasheka?
Eh, Gashaka Taraba ba.
Ok, na gane. Ka ce Baruwa, ka ce Gasheka, duk guri ɗaya ne?
Eh, duka ta suna ɗaya kenan.
Local government, wane local government ne? Wane local government?
Sarki Gashaka kenan.
To, na gane. To To a yankinku yaya musulunci?
Eh, tana hanyar Jambu.
Ya musulunci yake ƙarfi a yankinku?
Na?
Musulunci yana da ƙarfi a yankinku?
Ba jin ka sosai, bari sake kira.
To saki kira. Alo?
Tana tafiya ma take
Alo?
Likita
Salamu alaikum. Alo? An kira kuma suna can suna ta hirarsu. Ba abin da ya shafe su bayan Allah. So ka amanta dai wannan matsala ce mai faɗi mai yawa, akwai rubuce-rubuce da malamai suka da yawa a kanta. Wanda daga ciki na gaya mana akwai tafai da dama a ƙungiyoyi da tarihinsu da kafuwarsu da wanda suka kafa su duka an wallafa. Alo?
Hello, assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Malam. Malam, kana magana da Aliyu ne, Aliyu.
Aliyu daga ina?
Daga nan Gumi.
Gumi ina yake nan?
Zamfara, Zamfara State.
Ok, Zamfara. Eh, to Malam Aliyu daga Gumi.
Na'am sir.
Ka san abin da ake tattaunawa yau?
Eh, ina ji ana tattaunawa kan zaman lafiya tsakanin bambance kamar ko na addini tsakanin mutane. Ina ji ana tattaunawa kan wannan.
Eh, to ku ba yankin ku ba ku da wannan matsala ko?
A malam, akwai ta.
Akwai ta, ta yi ƙarfin da ake rigima ko sai dai cacan baki?
To malam, matsalar harkar bandit ga ai duk wuraren gaskiya tana zuwa, amma dai sai dai a garinmu ne gaskiya haka ba a shiga, amma dai ƙauyuka ana zuwa gaskiya ana kashe mutane da yawa.
Eh, wannan ai addu'a ce ta harkar tsaro. Mu ci gaba da addu'a Allah ya shiga mana wannan yaƙi.
To a nan malam.
Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitintunu da zubar da jini.
Ana cikin
Mana sauƙi, Allah ya kawo mana mafita. Kullum addu'a muke, kullum addu'a muna ba da shawara, muna addu'a kullum tunda ba nauyin yana kan hukuma.
Wallahi malam yana kai.
Eh, kuma mu ma al'umma tunda sun ba mu dama yanzu cewa kowa ya koyi ko da kai hari ne, kaga kowa sai ya koya. Ko matasa yanzu a cikin gari kuma ya kamata ku tattara kanku guri guda. Ku tattara kanku guri guda tunda na ga wasu garuruwan sun yi ƙoƙari sun yi wa garuruwan su shinge, sun kuma haɗa kuɗi, sun je gwamnati ta ba su irin makaman da ake iya mallaka ta hanyar wato rijista da gwamnati take yi da ba da dama, saboda in aka ce kowa ya je sai makami kaga abu ya ɓaci. Amma akwai tsarin da gwamnati ta yi wanda in kuka kafa ƙungiya, shugabannin ƙungiyar suka je aka auna su aka yarda da su, za a ba su dama su mallaki wani nau'i na makami da za su iya kare kansu da shi. Alo? Dawa muke magana?
Kuna magana da Nazir.
Dawa? Nazir? Daga ina?
Na Fura Ondo.
Ondo State. Kana ji ka garau kana Hausa, me kai ka Ondo State?
Ke neman kuɗi ba da.
Neman kuɗi gaskiya ne wallahi, ka kyauta. To yanzu kai a Ondo State ai ku ba ku da matsala tunda ma ku 'yan neman kuɗi ne.
Gaskiya ne da dama dama.
Da dama dama ko ba irin masallatan na ai ta faɗa wannan na kaza wannan na kaza.
Gaskiya gaskiya da nan ba ma da.
Babu. To ai dama kun je cikin mutane ai sai ku je musu da haɗin kai. To Allah ya daidaita, Allah ka sauƙi Naziru. Jama'a ya haƙuri, kira bai ƙare ba, waya ba ta ƙare ba, kuma lokaci ya ƙare. Abin da muke cewa shine mun zo ƙarshen wannan shiri a wannan rana, insha Allah sai wani mako za mu ɗora. Akwai Sha'ibu Ja'far mai manja Kumurya, akwai Maryam daga Gwandu, akwai Abdullahi ko Abdulmuttalibi daga Abuja, akwai Fatihu Aliyu Abdullah daga ƙasar Ghana, akwai Abdulwahab daga Kano, akwai Hassan daga Taraba, akwai Aminu daga Taraba, Baruwa Gasheka, akwai Aliyu daga Gumi Zamfara, akwai Nazir daga Ondo State. Waɗannan su suka samu damar shigowa, kuma abin da muke tattaunawa shine saɓani wanne ne za a iya haƙuri da shi, wanne ne ba za a iya haƙuri da shi ba, saɓani wanne ne za a karɓa, wanne ne ba a karɓa, kuma ya za a bi matakai da za su kawo sauƙi ko da ba a ce misali ɗariƙa da ɗariƙa sun haɗe ba, izala da izala sun haɗe ba, amma akwai mutunci da girmama juna.
Kuma a haddade mas'alolin da za a iya ɗaga ƙafa a kai, a haddade mas'alolin da ba za a iya ɗaga ƙafa a kai ba. Wanda ba za a iya ɗaga ƙafa a kai ɗin ba, a samar da lokaci a dinga tattauna su har a gano cewa za a iya warware su cikin ilimi da basira, ba tare da zagi ko cin mutunci ko ƙage ko sharri ko ɓata suna ba, ta hanyar da malamai suka sharɗanta sharaɗin hiwar da tattauna. Tunda ba za a ce kawai saɓani a ja baki a yi shiru ba, wani saɓanin dole ne a fito a bayyana cewa wannan saɓanin ba a yarda da shi ba, akwai kuma wanda aka yarda da shi. To muna fata Allah ya dubi mu da idan rahama, ya ji kanmu, ya mana afuwa, ya mana gafara bisa kurakurai da ake ta yi akan saɓani na son zuciya da na daidai da ba na daidai ba. Allah kuma muna roƙonsa da afuwarsa da gafararsa da rahamarsa da jin kansa. Allah kawo musulmi mafita a halin da muke ciki. Allah haɗa kanmu akan tafarki na gaskiya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.